Ƙasar Nijar da gaba ɗaya su zo su saurari bayanin da za mu bada dangance da shari'a ɗan takara Muhammad Usman da shi da gwamnatin Nijar. Kuma na farko ne inda muka zo muka yi magana a game da ni da shi, don saboda cikin wannan magana mun kai lokacin da ya kamata a ba mutane bayani su san labari duka abin da ake ciki. Shine dai idan kuna tuni, bayan ƙarar da mun ka aje 21 ga wata na Nasara na juin da ya wuce, aka ba gwamnatin Nijar labarin wannan ƙarar, kuma aka ba shi wa'adi na wata guda ya ba da amsa shi. Da wa'adin ya cika, ya ce bai samu lokaci ba, bai ƙara ba da bayanin amsa shi ba, a kai shi jalalo a ƙara mishi kwana 15. Da ya zamanto ga lokacin nan kotu na cikin hutu, wannan wa'adin ya biyo ya wuce ga zancen da muke 13 ga wanga wata na Septemba, watan Nasara, gwamnatin Niger ya ba da bayanin amsar da yake son ya bada dangance da korafin da aka yi mishi bisa ga wannan zaɓen da ya shuɗe. Kuma yanzu muka ce ya dace mu zo mu ba da bayani don a san ana tsaye bisa kan wannan magana. Muna tamaha koti in ya shiga aiki na shekara cikin wanga wata na Oktoba da zai kama ko Nuwamba, za mu zo mu yi zaman muhawara inda za mu yi wannan shari'a. To, kamar yadda kuka sani ne, ita wannan magana ga kwanakin baya duka kun samu labari, kun samu sakamako ƙorafin da muka kawo bisa ga wannan zaɓe. Mun ba da hujjoji, takarda sun kai 6,000 cikakki ingantattu na hujja. Kun san su, mun ba da bayanin su ga muhawara daban-daban. Daga ciki gwamnatin Nijar ya ba da amsa. Ba mu shiga cikin amsoshin da ya bada, amma kamar yadda wa'ansu suka ce ya ba da amsa shi ba cikin wa'adi ba, mu yi.